Wannan ɗan uwa ya aiko tambaya na cewa ko waɗanne shamaki ne suke hana bawa sanin Allah maɗaukin sarki, da kuma hanyoyi mafi sauƙi wurin kawar da waɗannan shamakin.
To, a bisa gaskiya Allah Ubangiji ya halicci bayinsa mutane da aljannu duk akan su bauta mishi. Idan an ce shamaki shine hijabi. To duk abin da zai hana maka bin Allah hijabi ne. Ɗan adam da Allah halicce shi ya bashi hankali, ya bashi zuciya, ya bashi rai, ya bashi nafs. Ita ma rai ne a cikin Hausa, harshen Hausa. Da Larabci ruh daban, nafs daban. Ya bashi kuma zuciyar nan ya saka a cikinsa ya yi sha'awar alheri, ya yi sha'awar sharri. To a taƙaice dai duk wani abu wanda zai tsare ka daga bin umarnin Allah hijabi ne. Duk abin da zai shiga tsakaninka da Allah hijabi ne. Tsakaninka da Allah, a duk wani abu wanda zai saka shirka, tsoro ko kwaɗayi ko fargaba daga wani abu daban ban da Allah, kuma tare da ƙudurin wannan abu ba mai kuɓutar da kai daga shi, in dai nufo ka haka zai same ka, ko kuma abun nan da ka saka a ranka sai haka za ka samu, ba ka tuna Allah ba ka ma tunaninsa. To wannan kaga duk hijabai ne. Sha'awar wani abu wanda zai hana maka ibada hijabi ne. Yin riya a cikin ibada shi ma hijabi ne. An gane abin da nake nufi? To sa'an nan kuma tuba kaga ƙofa ne na kusancin Allah. Istighfari da harshe, ka nisantar da wannan istighfari har ya kai can zuciyarka, shi ma yaye hijabi ne. To saboda haka bayan Allah waɗanda Allah ya nufo su da alheri, idan sun fara balaga sai su nufi ahlul khairi a zamanin da, su zo su tashi daga Andalus, Spain na yanzu, su je har Almadinar Munawara su samu Imam Malik a can, ko su tashi daga can su je Makka su samu Uyaina, ko kuma su tashi daga inda suke su je har Masar su samu su Zannu da makamantansu, a je Iraq a samu su Junaid da makamantansa. To duk wannan su je su aboce su don su nuna musu tafarkin da zai kai su ga Allah. A da wayannan bayin Allah da ake ce musu sufaye ana ta zagin su ba san su ba. Ai waɗannan littattafan da kana gani yanzu an buga sun ka tace su duka 10 ko kuma 15 kaɗai ne za ka samu na waɗanda su ba su da sufanci. Duk wanda mun sani dai suna da irin wannan ruwa na ƙoƙarin ibada. Masu yin ibada, masu kyautata ibadarsu ga Allah su ne sufaye. To hijabi dai duk abin da ya hana ka saduwa da Allah ko kuma ya ture ka ya zo abin da Allah baya so, to hijabi ne. Abin da zai hana maka abin da Allah yana so kuma ya kai ka ga abin da Allah baya so, hijabi ne. Kuɓuta daga wannan kuma shine fathi. Sannan kuma akwai ka'idoji. Mun sani akwai tuba. Me ya tuba? Barin, wato mutum ya bar laifi a lokacin da ya tuna da ita, ya bar laifi, ko ba haka ba? Kuma ya ƙudure cewa har abada ba zai koma kan laifin nan ba. In laifin nan ta kasance haƙƙin wani ne, zai ba shi haƙƙin shi. In tsakanin shi da Allah ne, ba zai sake ma'aikata shi, ko ba haka ba? Kaga wannan waɗannan hijabobi ne na sabo, amma ka kubuce tun da ka yi tuba. To sannan bayan ka yi tuba sai ka ce ai ni na yi tuba, ni ai ina daga cikin waliyai, na zama ni ai babban mutum ne. A'a, inna Allah huwa tawwabur rahim. Yaushe ne ka yi tuba? Tuba a wurin Allah ne. Saboda haka ka yi tuba ma daga cewa ka tuba din ma ka bar wa Allah, shine at-taubatu min at-taubati. To daga nan sai ka duba akwai fa kai makiwoci ne, an baka wasu abubuwa kana kiwo da su. Su wane ne? Gababunka, zuciyarka, hannayenka, idanunka, cikinka, farjinka, komai da komai duka an sa a hannunka, an ce amanarka ne ka kula da su. Kulawa da su shine fatahi.
Sake su akan abin na son zuciya shine hijabi. An gane ko? To istiqama dai shine aka ce a duba aikinka, ƙudurinka, tunaninka, furucinka, duk su zama daidai. Abincin da kana ci ya zama shi ma daidai. To idan ka yi haka ka zama tsarkakakke, wato gabaki ɗayanka ka kasance bawa kana bin Allah. Kana sallah ka ce mutanen nan lallai bari an ba mu labari wani mutum yana karatun Qur'an da ya zo surat Taha yana karatu da ƙarfi da wato a ɓoye tun daga Bakara har ya zo surat Taha, sai ya ji makwabcin shi yana kullum ko ya shiga bayan gida ne yana kullum kullum ya ce Taha, ya ɗaga muryarsa. Sai ya ga mafarki kiyama ta tashi an ba shi ladar hatmarsa na wannan daren. Ya duba sai ya ce Ubangiji akwai gurbi fa cikin abin da aka bani. Aka ce masa menene? Ai ban ga Taha ba. Ya ce ai wurin makwabcinka ne. Sai ka karɓa gunsa, ba ka yi ta ka ɗaga murya saboda shi ba, babu ita don kai ne ka bashi. To ka gani ko? In mun duba wannan ai mutum zai gwammaci ya je ya mutu ya shiga kabari ya huta, saboda tsoron kada ya aikata abin da gobe a kama shi bai san yadda zai kuɓuta da kanshi ba. Kaga idan an samu tuba, an samu istiqama, an samu taqwa, an samu ikhlasi, an samu sadiƙanci, an samu raqaba, an samu mushahada, an samu ma'rifa, an samu rida, an samu shukur, an samu tawakkul. To idan an shiga cikin waɗannan duka har aka shiga cikin halin cewa ga kai bawa na gani ne Ubangijinka, to halin nan shine hanyar korar da hijabi. To a taƙaice dai duk wani abu da zai shamake ka ga aikata abin da Allah yana so da gare ka hijabi ne. Kuma duk wani abu wanda ya kawo ka kusa ga Allah, ko da tunaninka ka tuna kai wannan duk mutanen da masallata sun fi ka, kai baka san asirin su, watakila suna kyautata Allah fiye da kai, amma kai kana gani da ka san asirinka, ko ka yi ikhlasi ko baka yi ikhlasi ka sani, ko ba haka ba? To kaga idan ka kubuce ma irin waɗannan abubuwa, ka zo ka zama bawan Allah, baka neman daraja, kana so dai kamar yadda dai sahabai yadda suke sun ce dai ba bi mu bashi ba, ba biya mu kuma shikenan, ba riba ba hasara. Shi ne abin da ma suke so wurin Allah, ba riba ba hasara. Ma'ana dai a duniya kana ci, kana sha, kana jin daɗi, to akwai wasu lalle wasu abubuwa za su fita daga mallakarka, ko ba haka ba? To in ka yawaita daɗi sai ka rasa daɗin a can ɗin, in ka rage kuma gwargwadon abin da ka rage. To Allah dai ya kiyaye mu. Saboda haka alhujubul mani'an da ya faɗa da cikakken marifa shine kasancewarka ka shamaku da abu fudu, wato duniya, ka shamaku da mutane, ka shamaku da shaidani, ka shamaku da son zuciya. Wayannan abubuwa guda fudu in dai kana da su to ka san dai har yanzu kai kana nesa da Allah. Amma idan mutanen nan duk an ajiye su a sikeli, imaninka da Allah ya rinjaye su. Duniya da abin da ta kunsa duka aka ajiye ta a sikeli, imaninka da Allah ya rinjaye ta. Mutane su ma ba za su iya su canza ƙudurinka da Allah ba, an ajiye su an auna su, wato imaninka ya rinjaye su. Shaidan ya zo da sharrinsa da makircinsa, imaninka ya rinjaye shi. Son zuciya duk da abin da kana cikinsa ya zo maka, imaninka ya rinjaye shi. To kaga kai ka karya dukkan hijabobin da suke tsakaninka da Allah. Muddin wani abu zai zo ya shiga, kana so ka yi ibada, ya ce ma aka huta da Allah ka gaji, to hijabi ne, shaidan ya zo maka. Wannan yawanci wannan ba na shaidan ba ne ma, na rai ne, shine son zuciya. Ita ce za ta zo tana nuna maka, ita tana jin tausayin ka ma, menene ka tashi ka wahala mutane sun, ai kowa zai samu aljanna, in dai aljanna kam, ai in dai wani da wani sun samu kam, insha Allah kai za ka samu gidaje irin na wani da wani. To kaga nan duk wannan shaidan ne. To saboda haka cikakken sanin Allah shine kasancewa kai ba komai ba ne tare da shi, kai ba komai ba ne a wurin Allah, kai dai ya halicce ka, kuma duk abin da shi ya shirya ciki kana tafiya. Duniyan nan teku ne, kana cikin jirgin Allah kana tafiya.
Jirgin nan idan dai abin mai tukin ta babu, ka nutse ko babu? Yawwa. To saboda haka ka san dai kana tare da Allah, shi ne yake ciyar da kai, shi ne yake shayar da kai. Da ya so ma abinci da sai hana maka, yana nan abincin sai ya ce maka ba za ka ci ba, ya za ka yi? Ƙarshen ta dai sai ka mutu. Yawwa. To ko kuma ya ɗebe ma gaba ɗaya ce ya ba wani bawansa daban, bayan sa nawa ne da yawa su sai ba su, kai kuma ya hana ka. In ya ga dama kuma cikin niman da zai baka sai halakar da ka. Allah ya tsare mu duka, Allah ya kiyaye mu duka, mu da ku duka.